Abu na biyu shine abin da wasu suke cewa wai ba mu yi azumi a daidai ba. Cewa ba yau 1 ga watan Zulhijja ba, jama'a za a yi sallar laiha ranar yaushe kenan? Madalla. Rai yaushe muka ɗau azumi mu kuma? Ga ce kenan mun samu kuskure a azumin mu. Ka samu kuskure dai, mu mun yi azumi a daidai da yardar Allah. Azumin mu bai yi ba, naka bai yi ba, amma mu ka azumin mu yayi da yardar Allah. Azumin mu bai karbu ba kenan, naka bai karɓa, amma namu ya karbu da yardar Allah. Anya azumin mu nan naka ne, anya namu garanti ne da yardar Allah. To ya abun yake ne ko yaya? Garau, sai dai in naka ne ko yaya. Me yasa suka ɗauko wannan? Wani hadisi ne ana danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ranar azuminku ranar laihanku, yawma sawmikum yawma naharikum, ranan azuminku shine ranar laihanku. Wa hadha hadisun batil, hadisun masnu', hadisun mawdu' wa huwa min al-manakir. Wannan hadisi ne na ƙarya da aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wai ranan azumin ku shine ranan laihanku. Wannan ba gaskiya ba ne, ba daga manzon Allah ba ne. Wani ne ya kirkiro kayansa dan ya biya bukatarsa ya faɗa, amma annabi bai faɗi wannan maganan ba. An gane jama'a? An sha samu ya dace ranan da kuka ɗau azumi sai da ranan ne laiha. Wannan an sha samu ya dace, amma cewa shari'atan haka yake ba gaskiya ba ne. Shi watan Arabiya harka biyu ne da shi, ko? Yanzu watan boko ba tun muna ake koya mana ba, January ba nawa yake da shi? Aha, kaza kaza kaza, har wancan mai rigiman wata rana ya yi 28, wata rana ya yi me? Ba duk mun san sa ilmance ba. To amma na Arabiya ba wanda ya isa ya ce maka wannan 30 zai, wannan 29 yake, kuma ka yadda abin da manzon Allah ya koyar, inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsibu ash-shahru hakaza wa hakaza. Ya nuna 29 ne, fa in gumma alaikum kawai shine a gan shi kawai shikenan. Kenan zai iya 29, zai iya kwana 30. Idan wani ya zo ya tsara kalandarsa ya ce wannan shekaran ran kaza za a yi sallah kaza, nawa suka yi aka samu ba haka ba. Jama'a bana ma ba sun ce ba za a ga wata 29 ba, ba su faɗi haka ba, ba gan shi ba, an gan shi. To kenan wata zai iya 29, zai iya bana. Sai aka ce to ai ga manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, shahara idin la yanqusani, watan idi guda biyu ba sa naƙasu, mana da laiha da azumi baya raguwa. Aka ce affa pap, abin da malamin hadisi suke ake nufi shine idan watan azumin Ramadan yayi kwana 29, ladan da Allah zai baku cikakke ne na 30. Idan na laiha ma ya 29, ladan da Allah zai baku na 30. Shine abin da ake magana. Da haka kada wani ya zo ya rudi mutane, ya buga kwan mutane, ya ce ai ranan azuminku shine ranan laihanku, yanzu an yi Laraba, azumin mu akwai matsala. Wallahi azumin mu ba matsala, yaqinan sakanka cewa azumin mu ba matsala. Jama'a mun gane wannan? Abu na uku shine, a ina ne ake yin Arfa? A ina ne Ka'aba take? Komin an yi wani shugaba a Najeriya ba musulmi ba ne, ya ce da wannan kuɗin da ake shigewa duk shekara ana zuwa aikin haji, ga duwatsu a Jos, ga waye-waye, a zo a yi Ka'aba ko a wani wuri. Jama'a, don duk inda aka shirya Ka'aba tafi wancan kyau, tafi wancan tsaruwa, aka gina harami, aka kwafo injiniyoyi, aka baya da bambanci. In ka je ka yi aiwa yafi da sa'ayi da sallah a mukamin Ibrahim, ka yi aikin haji, ka yi umara. Saboda aikin haji yana da miƙati zamani, yana da miƙati makani. Ba inda za ka yi, kaga dai Madina wuri ne mai daraja a wajen musulmi a duniya ko? To in mutum ya je ya aikin haji da umara a Madina bai yi ba, don ba nan ake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa da ya ƙaura Madina, a Madina yake aikin haji da umara? A ina yake yi? A Makka. Dan nan ne kaɗai ake da ɗakin Ka'aba duk duniya. Kuma Ka'aban tana tsakiyar duniya. Idan ka tsaya a Ka'aba, Yamma aka auna, gabar, kudu, arewa, to nan ne tsakiyar duniya. Ba duk inda ka bi daidai ne, nan ne tsakiyar duniya. To idan ya zama haka, idan aka samu matsala a wasu shekaru an samu damuwa, sai a zo a yi hargutsa, a yamutsa, a yi tiris, sai a dawo sai a ce mu watanmu misali yanzu yau an ga wata, ai yau 1 ga wata, to sai a ce a lissafin Najeriya yau 30 ne ga wata, ko ba gobe 1 ga wata ba kenan? To idan yanzu aka ce a lissafin Najeriya yau 30 ne ga wata, to sai mu ce gobe Talata 1 ga wata, ko sallah za ta kama yaushe kenan? Alhamis dai sallah za ta kama Alhamis. To kenan za a yi azumin Arfa yaushe? Za a yi azumin Arfa Laraba. Ko kuma a'a, sai a ce yau Najeriya 2 ga wata. Idan an ce Najeriya yau 2 ga wata, kenan za a yi sallah ranar yaushe? Ranar Talata. Ranar Talata kuma ranar me? Ranar Arfa. To sai a riƙe, sai a ce to yanzu za a yi azumin ranar Arfa kuma ran me? Ran Litinin. Jama'a, sunan wannan azumin sunansa azumin Arfa? Ba azumin Arfa ba. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce saumu yaumi Arafa, azumin ranar Arfa. To kai kana da arfar? Kai baka da Arfa, garinku ba Arfa. Ina ne ake da Arfa? Makka kaɗai. Ashe yau idan da za mu samu lissafi, ka kaddara ma yau Nijar yau 2 ga wata, amma a Saudiya yau nawa? 1 ga wata. Mu ɗauka a Najeriya yau 30 ga wata, ba an samu saɓani uku ba? Najeriya 30 gobe 1, Nijar gobe 3, Saudiya gobe 2. Amma wajen da ake yin Arfa kaɗai a Makka ne. Alhajju Arafa. Kuma ba wanda ya isa ya ce bai san ranar Arfa ba. Yanzu yau kowa ya san inda zai sallah, saɓanin sallan azumi. Ba wanda ya isa ya ce maka ranar kaza mu yi sallan azumi. Idan ka ce ran kaza ne, ta yi azumi ya zama 30. In ka ce kuma kaza ne, ta yi ya zama azumi 29. To dolen ɗan Nijar ya ajiye biyunsa ga wata, ya yadda ɗaya ga wata ne. Me yasa? Ba shi da Arfa. Dole ɗan Najeriya mai 30 ya ajiye 30 ɗinsa ya yadda ɗaya ga wata ne, don me? Ba shi da Arfa. Idan kwa kace mana ranar Litinin kayi azumin arfanka, wace Arfa? Wace Arfa kenan? To sai su zo su kafa hujja ce ai an ce manzon Allah sama tis'a Zilhijja. Sama tis'a Zilhijja, yayi azumin 9 ga wata. Sai malaman hadisi suka ce kuskuren fahimta ne. Tis'a Zilhijja ana nufin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Shi ne tis'a Zilhijja. Ba yau mutasi aka ce ba, da an ce yau mutasi shine ranan 9 ga wata. Ma tis'a Zilhijja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 har zuwa 9. Kaga kenan, amma hadisi karar ya kira mai saumu yaumi Arafa, azumin ranan mai ranan Arfa. Ashe ranan Arfa ake azumi kenan, washe gari kuma sallah a duk duniya. Amma la'alla in a Ramadan ne, ta yiwu Saudiya ta ga wata. Idan da mutum ya gamsu Saudiya ummul qura ce, in ta ce ta ga wata da ta isar da duniya gaba ɗaya. Idan mutane ba su gamsu ba su gani ba suka ce sai gobe, la ba asabihi, babu laifi. Amma dai in mutum ya yadda da ganin Saudiya ita ce ummud duniya. Dai musulunci ya kare a can. An ce Makka da Madina a nan ne fa duk Alkur'ani ya sauka. A nan sahabbai suke, waye manya-manya da manzon Allah da waye, a nan ake zuwa ziyara. Wurare uku da ake zuwa ziyarta a duniya, biyu gaba ɗaya suna ƙasar Saudiya, ɗaya ne yake Isra'il. Amma ina fatan mun gane wannan. To tun da ya zama babu waɗannan abubuwa, to dole mu gane kuma abu kaɗan na jiya mun yi doguwar magana, mu gane abu kaɗan kuma akan to meye kenan, tunda wa'annan duk korarrun abubuwa ne. Wa'ancan aka ce kaza, a za ka yi azumin ranar Arfa, a wa'annan da aka ce ranar azuminka shine ranar laihanka, wa'annan da suka kawo wa'annan abubuwa da suka jero duka wa'annan kwandem ne. Amma fa a cikin wancan hadisin da aka ambata akwai abun da ingantacce ne. Ina fata kun gane, amma jumlacen hadisin shine bai da inganci.
Amma ai maganan da aka yi na ƙarshe cewa wanda ya azumin ranar Arfa Allah zai kankare masa zunubin shekarar da ta wuce don za ta zo, wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me kenan ya tabbata mana? Abin da ya tabbata mana shine falala ne wa'annan kwanaki suke da su, su ne afdalu ayyamid dunya. Babu wasu kwanaki da suka fi wa'annan kwanaki don Allah ya rantsuwa da su, wal fajri qala wa layalin ashir. Allah ya rantse da alfijir, ya rantse da waɗannan kwanaki guda 10.